Sannan wani hadisi Annabi ya ce la tatamannaw liqa al'adu, ko kuma shi wannan hadisin karan kansa. Kada ku yi fatan gamuwa da abokan gaba. Ku roƙi Allah lafiya da zama lafiya. So muna kira ga musulmi a mu yawaita addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Sannan kuma mu kiyaye abin da duk zai jawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma shugabanni da hukumomi na tsaro su ƙara ƙaimi da ƙoƙari akan ƙoƙarin da suke yi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kuma wajibi ne akan hukuma ta ɗau matakin da duk ya kamata akan wanda yake ƙoƙarin hargitsa zaman lafiyar mutane da kuma tada zaune tsaye, ko da sunan siyasa, ko da sunan addini, ko da sunan ƙabilanci. Wannan nauyi ne na hukuma kiyaye abubuwan nan guda biyar. Idan wato mun kiyaye Allah, Allah zai kiyaye mu. Ihfazillah yahfazka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Ya kuma yi mana maganin dukkan fitina.
Amin.
Yan uwanmu da ke cikin hali marar daɗi a ko'ina, Allah ya kai musu ɗauki, ya kai musu agaji.
Amin.